An warware alƙawari, sai an yi jafa'i. Eh? Wannan abubuwan guda biyar duk sai an yi su ake hawan kujerar siyasa. Ka gani. Babu ɗaya na shiga aljanna kuma. Sannan kuma ga yaudaran Allah. Ko? Eh, rataya ma mutum Ƙur'ani a ce duk wani abin da ya saɓa ma dokar ƙasa da constitution, to shi wannan abun ana iya murje shi. Ko haka ne? Tunda wannan rataye Ƙur'anin ai alama ne kamar rantsuwa suke cewa ai. Duk da dai mu a wurinmu kamar rantsuwa kamar gaskiya ba rantsuwa ba ce. Amma dai shi rataye Ƙur'ani izgili ne. Shi izgili ne wannan. Saboda rantsuwan ba cewa ake an rantse da girman Allah ko billahi la ilaha illa ba haka ake cewa ba. Cewa ake an rantse. I swear ko ya rantse dawa. Ya rantse dawa? Babu. To amma shi rataye Ƙur'ani izgili ne. An lura ai. Rataye Ƙur'ani shi ya sanya Ƙur'anin sai ya ci su baya barin su. Tunda a cikin tsarin an ce duk abin da ya saɓa ma constitution to ya tashi aiki, ma'ana an soke shi daidai da yadda ya saɓa ma tsarin mulki. To kuma farkon abin da ya saɓa ma tsarin mulki Alƙur'ani. Farkon abin da ya fara karo da constitution shine Alƙur'ani. To kuma yanzu an ce an rantse duk abin da ya saɓa mashi za a soke shi. To kaga nan akwai alamomin tambaya. Me ake nufi da wannan? Shi za ka ga dai gaskiyar magana ba su ci gama lafiya ba. Ba su ci gama lafiya ba. Banda ciwuruka da musibu da talauci da matsalolin rayuwa da sauransu da sauransu. Ba su cika gama lafiya ba. Allah sauwaƙe. To shi ne. Sai ce wa yustafadu min taqdimi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li hadhihi alwasiyya ala alwasaya al-ukhra. Abinda za mu amfana daga wannan gabatarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gabatar akan sauran wasiyoyin, ai ba ita kadai yayi ba ko, amma sai fara ambatarta. To me yasa? Anna hadhihi alwasiya ahammu min kaffatil wasaya al-mazkura, saboda ta fi sauran muhimmanci. Har qiyamul layli, har da kaza, har da kaza, duk abin da aka faɗan nan, to wannan har da sadaka ko ai ya kawo a matsayin wasiya. To duk wannan tafi muhimmanci, saboda wannan na rusa, wannan na rusa duka wayancan. Eh, wa nahnu nuqaddimu mafasidal kadhibi ala masalihi sidq, kuma za mu gabatar da barnan ƙarya akan muhimmancin gaskiya. Gaskiya na da muhimmanci, amma ƙarya ita ce gaba-gaba wurin muhimmantarwa. Wa alam anna hadhihi radhila, ka sani wannan mummunar ɗabi'a, min al-umuri allati ittafaqa al-aqlu wan naqlu, ita ce wadda hankali da nassi, al-aqlu hankali, an-naqlu nassi, aya da hadisi, ala qubhiha suka haɗu akan muninta, wa fasadiha da muninta ne, wa annaha fi nafsiha min al-fawahishi, tana daga cikin alfasha, wal ma'asi al-kabira, tana cikin manya-manyan zunubai, kama ta dulla ala zalika al-akhbar, kamar yadda hadisai ke nunawa. Wa qad tatarattabu alaiha mafasidu ukhra, sannan kuma wasu matsalolin da wato ainihin mafsada din suna biyo bayan ta kuma, wato kamar tana haihuwan wasu barnace barnace. La taqilu an hadhihi al-mubiqa, wanda bata wato ainihin karanta daga wannan mubika, mubika mai halakarwa kenan, abin da ke halakarwa. Bal qad yasqutu al-insanu min a'yunin nasi, daga ciki akwai faɗuwar mutuncin mutum a idanun mutane, fil wasadil ijtima'i, a tsakankanin al'umma, ala ithri kizbatin wahida, ƙarya ɗaya sai ta zubar da mutuncin mutum duka. Inda ma tukutashafu, lokacin da aka gano ƙarya. Wala yastati'u ila nihayati umrihi ay yajburha, kuma ba zai samu daman ya an yajburha, ya gyara, ma'ana ya gyara ta, kamar ɗori misali. Aljabru ba ɗori kenan ba, yawwa, an yajburha, aljabira Akwai fasalun fil jabira ko almasu alal jabira. To shine dori. Tsawon rayuwar mutum ba zai iya gyara wannan ƙaryar ba, ai ta ambatan shi da ita ma, in ma ta shahara shi kenan kuma da har zuri'a. Fa idza ishtahara insanun la qaddara Allah bil kadhibi, idan abin Allah ya sauwaƙe mutum ya shahara da ƙarya, wala'allahu la yujidu shay'un akhara, ba za a samu wani abu ba yusi'u da zai munana ila shakhsiyatil insan, ga ainihin shakhsiyar mutum, wato gangan jikin mutum da mutuncinsa, shine shakhsiyatul insan, akasara min al-kadhibi, wanda yafi ƙarya din babu. Wa mudafin ila zalika, haɗe da wannan, fa inna mafasidahu diniya, sannan sai a zo kuma ɓangaren addini, barnace barnacen addini, wa uqubatihi, da wahalhalun uqubansa al-ukhrawiyya na lahira, kathiratun aidan, su ma suna da yawa. Banda duniya ta zubar da mutunci, to kuma lahira akwai bi baya. Wa nahnu naqtasiru ala dhikri ba'd al-ahadith, amma za mu takaita bisa ambaton wasu hadisai a sharifati manya manya madaukaka fi hadha al-mawdu', a wannan babi. Wa haythu anna shana'ata al-kadhibi, yake munin ƙarya, shana'a shay'un shani' mummuna, min al-umuri al-wadiha, abu ne baro baro, al-ma'rufatu sananne, nabta'idu an al-ishab, ba za mu kawo, ba za mu yawaita ba. Al-ishabu yawaitawa, an lura, ashaba fil kalam, ya cika surutu misali, ya yi surutu da yawa. Ashabu ma'ana yayi da yawa, haka adanaba yayi da yawa, duk ma'anansu ɗaya. Ruwaya fil wasa'ili, an ruwaito a cikin wasa'il shi'a, littafi ne, an Muhammad bin Yaqub bi isnadihi an Abi Ja'far alayhi salam qala inna Allah azza wa jalla ja'ala lisharri aqfalan. Allah ya sa kwaɗuna, kwaɗo makulli, ya sanya kwaɗo ya kukkulle, waje ala mafatiha tilkal aqfali shara, dukkan sharri kulle yake. Da an sha giya sai ƙofofin su buɗe, kwaɗunan su kare da kowane kwaɗo zai buɗe, ma'ana sai a shiga a kai ga wannan sharrance sharrance. Akwai sharrance sharrance kamar suna cikin ɗaki kulle, don mutum ya sha abin maye to sai mabuɗin ya buɗe, sai sharrukan su ta fitowa. An lura, su ta fitowa. Wal kidhbu asharru min ash-sharabi, to ita kuma ƙarya ta fi shan giya muni. Kaji ba? To ka gani mala, to kaga ƙarya ta fi wannan muni. Kuma wayansu kuma har su ne ma Allah ƙarya, ko har su ne ma annabi ma, su ne ma Allah, su ne ma annabi, malamai musamman su yi ma Allah ƙarya, su yi ma annabi ƙarya. Wal iyadu billahi, Allah ka tsare mu. Wal ana tadabbar fi hadha al hadis, to yanzu ka sa hankali kai lura da wannan hadisi sharifi maɗaukaki, almarwi, wanda aka rawaito an alimi ala Muhammadin alaihi salam. Allahumma salli ala daga masani na gidan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Imam Sadiq alaihi salam. Wal mazkuru fi kitabin, kuma an zo da hadisin nan ne ko ya zo da a cikin littafi yu'addu marja'an li jami'i ulama'i umma, wanda yake marja'i ne na manyan malamai. Manyan malamai wasa'il shi'a sun dogara da shi wurin fitar da hukunce-hukunce da adabu da duk akhlaq da duk abin da ake buƙata. Wa yatalaqa bil qabul, kuma ya samu karbuwa lada kafatul ulama, ga dukkan malamai, ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su. Wanzu hal yabqa sabilu li'tidar, yanzu akwai wani dalilin da mutum zai kawo hanzari cewa shi yasa shi ke ƙarya? Akwai dalili? A gani mutum bai da dalili da ji wannan, to don dalili zai ƙarya? Alaysa hadha tahawunu bil kadhibi, alaysa hadha at-tahawunu bil kadhibi illa min jarra'i dha'fil iman, dha'fun fil iman. Wannan sassabci ko tozartawa a cikin yin ƙarya ba wani abu ba ne illa raunin imani. Kaji ko? Raunin imani. Yawwa. Ma'ana raunin imani, kaga imanin mutum akwai alama tambaya, ma'ana shine tijaha akhbar ahli bait al-isma alaihim salam, raunin imani dangane da hadisan nan na ahli bait al-isma.
Nahnu la na'rifu sura al-ghaibiyya li a'malina. Yake ba mu san sura ta gaibu ba a ayyukanmu. Kowane aiki namu yana da sura gaibiya ko yawwa, tajassumul a'mal kenan. Akwai abin da ake ce ma tajassumul a'mal, kowane aiki zai zo da gangan jikinsa. Mutum ya yi na alkhairi, gangan jikinsa za a suranta shi a matsayin gangan jiki mai kyau, mai kamshi. In aka yi mummuna kuma zai zo da gangan jiki shi ma mummuna, shi kuma mai wari, wal iyadu billah. To shine, to dake ba mu sani ba, ba mu san wannan munin ba. Wala nudriku al-irtibatat al-ghaibiyya bayna al-mulki wal malakut, kuma mu san alaka da take tsakanin alamul ghaibi da alamul malakut ba, wato alamul mulki wal malakut. Alamul mulki nan inda muke zaune, alaka tsakanin su ba sai ce fa man ya'mal mithqala dharratin, a ina ake yin aiki? To shine wala hadha nabta'idu an mithl hadhihi al-akhbar, shi yasa mukan nisanci irin wayannan hadisi. Shine walakin hadha al-manhaju batilun, wannan manhajin cewa mubalaga ne, to ɓataccen zance ne. Wa natijun min al-jahl, kai ma dai alamu ne na jahilci ya haifar, jahilci ya haifar da shi. Wa ta'afi fil iman, da raunin imani su suka haifar da wannan. Walau faradna bi annana hamalna ala mubalaga din, alaysa al mubalaga zata shurutu wa wad'in khas? Ita mubalaga din ai akwai, tana da sharuɗa ko tana kuma da yanayinta. Yau to in magana ta cika wannan sharuɗan kuma fa, shikenan ya tashi daga mubalaga ya zama abin da yake haƙiƙa haka yake. Hal nastati'u an naqula an kulli shay'in annahu aswa'u min al-khamr? Yanzu misali muna iya cewa akwai abin da yafi giya muni? Haka ba za mu faɗa ba. Yawwa, ba za mu faɗa ba. Aw la budda an yakuna shay'u za sharrin azimin, ko sai idan abu ya zama sharrin sa ya kai matuƙa, hatta na tamakkana min al-mubalaga, sannan mu ce abin ya mai mubalaga a cikin sa. Wani qulu innahu a'zam min ash-sharr, sai mu ce ai wannan yafi sharri sharri. Wa bi isnadihi an Abi Ja'far alayhi salam qala: al-kadhibu huwa kharabul iman. Kaji malam, ƙarya ita ce kharabul iman, rushewar imani. Imani ya rushe, imani ya rushe. Na'am, mu a tsakankanin ba za mu iya cewa wani bai da imani ba saboda yana ƙarya, ba za mu iya cewa ba. Amma a cikin rijistar Allah shi ba mumini ba ne. An lura, a cikin rijistar Allah shi ba mumini ba ne. Ai ce mutum idan yana ƙarya yau da gobe, yau da gobe, hatta ya kuta ba inda Allah kazzaba, har sai a rubuta shi wurin mala'iku ma sunan shi maƙaryaci. Duk abin da ya sai a ce maƙaryaci, maƙaryaci wani yayi kaza. A gani haka kuma wala ya zala ya taharra sidq, lokacin da mutum yake ƙoƙarin ya kwatanta gaskiya shi kuma, to sai a rubuta shi inda Allah saduqan, sai a rubuta shi mai gaskiya. In ya ba sai a ce wani mai gaskiya, saboda yana kintace, yana kirda don yi gaskiya din. Shine wa fil haqiqa anna mithl hadhihi al-akhbar, irin wayannan hadisai, tahuzzu a'maqal insan, tana girgiza abin nan zuciyar mutum, a'maq can cikin zuciya, umq zurfin zuciya, wata qasimu zaharahu, tana karya gadon bayan mutum. Fa innana natasawwaru bi anna al-kadhiba min al-a'mal al-fasida, muna tasawurin cewa dai ƙarya mun san abu ne mummuna, allati faqad al-ihsasa bi qubha nihaiya, wanda mutum ya baya jin ihsasin ta, ma'ana bai jin alamomin ta ga jikinsa ko wani mai kama da haka baki ɗaya, min jarra'i shuyu'aha bainan nasi, saboda ta yaɗu a cikin mutane, shi ba a jin ta. Da idan an yi ƙarya ana ganin alamun ƙarya ko maƙaryaci, a ce duk wanda ya yi ƙarya akwai wani gashi da zai tsoro mashi daidai wuri kaza misali, an lura ai, ko kuma duk maƙaryaci kunnensa zai ƙara girma, sai sun yana ƙarya kunnensa zai ƙara girma ko yatsansa zai ƙara tsawo. Kana ganin maƙaryata nawa za a samu masu tsawon yatsu ko ba ka lura ba? To shi ne. To amma da yake ba wata alama da za ta samu mu samu filin, shine ihsas, mu samu filin ɗin cewa ana yin ƙarya ɗin. Walakin sayati waqtun natanabbahu, amma akwai lokacin da za mu farka.
Wa nashkuru, kuma mu ji cewa bi annal iman alladhi huwa ra'su mal al hayat, wa imani wanda shine capital, jari, shine uwar kuɗi na rayuwa baki ɗaya. Baki ɗaya rayuwa in ta tafi ba imani, ya sunanta? Hasara. Ko idan mutum ya imani yau ya cika yau, ya sunan wannan? Saboda haka imani shine ra'asu mal, shine uwar kuɗi. Ba shi a hannunmu min jarra'il istihanat, saboda ai haƙuri malam, ba zai yi in ba haka ba za a rasa tuwona. Sai ya ce mana, malam, kai a wurin labarai za a baka labari ka karanta, kuma kai ka san ƙarya ne, kuma dole ka karanta. Za a rubuta a baka haka, a ce haka ake so ka karanta shi, kuma kai ka san ƙarya ne, kuma sai ka karanta dole, saboda in ba haka ba za ka rasa abincinka. To yanzu mutum ya yi shekaru yana irin wannan, ai ya tara fayilin ya cika da yawa. To ya zai goge wannan? Dan je lahira ce kai duk wannan ƙarerayin duk kai kai su, ya ce idan in ci tuwo, in bai yi ba ni cin tuwo. Sai a ce baka ji Allah ya ce wa ma min dabatin fil ardi illa ala rizquha ba? Me yasa baka canza hanya ba, ka nemi wani abu mana? To sai kaka, sai tsuru tsuru, shikenan, ba kuma wani sauran uzuri, wal iyad billahi. Allah ka taimake mu bari. Wani abi al-Hasan ar-Rida alaihi salam قال سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، an tambaye manzon Allah mai tsaya da aminci da iyalan gidansa, yakunu al-mu'minu jabana, mu'mini zai zama matsoraci? Qala na'am, ƙwarai kuwa. Qil, aka ce wa yakunu bakhilan, mu'mini zai zama matsoraci, marwaci? Qala na'am, ƙwarai kuwa. Qila wa yakunu kadhaban, yana zama maƙaryaci? Qala la, ba zai yi ba. Imani da ƙarya ba su haɗuwa. Imani daban, ƙarya daban. In mutum na yin wannan, baya da wannan. Shine shi yasa ake so a tarbiyyantar da yara akan gaskiya. Yara ƙanana su taso akan gaskiya, zama su wato ainihin tarbiyyar su ta gaskiya ce. Zama yaro ba zai iya yin ƙarya ba. In yi ƙarya ma sai hankalinsa ya tashi. To shine. To ana tuba daga ƙarya? Eh, ana tuba, tunda ai zunubi ne ko? In mutum ya bari ya tuba ya daina, shikenan, kuma tsakaninsa da Allah wannan an goge shi kenan. Sai kuma radda ya ƙara, wal iyazu billahi, ba a fata. To shine. Wani qila an saduq ta'ifa Muhammad bin Ali bin al-Husayn innahu qala, an ciro wannan hadisi daga wannan mai gaskiya na ita wannan jama'a ta Ahlul Bait alaihi salam, innahu qala min kalami Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, cikin zantukan manzon Allah yakan ce arbar riba al-kadhib ko al-kadhib, abin da yafi riba zama riba ko yafi riba zunubi shine ƙarya. Ƙarya ta fi riba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene zunubin riba? Aka ce kamar mutum ya kwanta da mahaifiyarsa a cikin Ka'aba. Zunubin riba kenan. Da sai aka ce ƙarya ta fi wannan, to ya abin yake? Allah sauke. Ma'a tashdidi fi hurmatin riba, tare da an tsananta a cikin riba. Amma ya ce yake cewa fa'azanu bi harbi min Allah wa rasuli. Idan ba ku bace riba ba, to Allah ya shirya da manzo za su yaƙe ku. Wanda Allah da manzo zai yaƙa, to makareci ne kuma fa. Sai a tattaro har da mala'iku da kuwa da kuwa. To shi ne. To wannan kenan. Ma anna tashdida, wai cikin ka'idan yan abin nan, yan siyasa ta zamani, amma masu mutuncin da suka wuce da ba cika samun irin wannan abubuwan ba a wajensu ko? Yanzu misali irin su Ahmadu Bello nan kusa kusa ma, irin su Ahmadu Bello, irin su Tafawa Balewa, irin su irin wayannan, hatta irin su Awolowo, to ai yan siyasa ne ko? Yawwa, ana nufin ba su da kurakurai? Suna da kurakurai irin nasu. To amma me ake faɗi?
Alherinsu. Haka ne? Saboda mai alherin aka sani nasu. Shi yasa zama alherin. Yanzu kai baka zo ba saka ce ga laifukan Sardauna ba. Amma bai da laifi, masu ne bai da laifi? Yawa yana da kurakurai. Amma mene kyautatawan da gaskiyar ya lulluɓe wannan. To shine. To sai zama ma anna tashdid fi hurmatir riba wa basha'ati da muninsa shay'un bashi'un, mummunan abu, mimma yuzhilu al-insan, abin da ke gigita mutum, yuzhilu, abin da ke gigita mutum. Wa min al-umuri allati la budda lil insani ay yaltafita ilaiha. Wannan abubuwan da yake muhimmai mutum ya lura da su, an lura ai. To shi yawa abin da na ya dan shige mani shine cewa sai suka ce a siyasar zamani shine wannan Michael Machiavelli, wani ɗan siyasa ne, ina jin kuma mutumin Italiya ne. To shi ne yake da theory, yake da wata nazariya tasa, ƙa'ida cewa a matsayinka na ɗan siyasa kai ta ƙarya, kai ta ƙarya, kai ta ƙarya, har ka dawo da kanka ka gasgata ƙaryar ma kuma. Kai da kanka ka ce ƙaryar da kake faɗi gaskiya ce. An lura? Kai ta ƙarya har ƙaryar ta zama gaskiya. Har mutane su yarda ƙaryar da kake gaskiya ce, kai ma ka dawo daga baya ka yarda kai ma abin da kake faɗi gaskiya ne. Shi ne ƙa'ida. Akwai wata ƙa'ida kuma wai ƙa'idodin gudanarwa guda 12. 12 ne ake ce musu of power. 12 something of power. Dakta, 12 wani abu ko? Eh, littafi ne shirgege ya fi girman wannan. Ana bayanin yadda za ka mallaki mutane. In baka da abokin gaba ka nemo shi, in kana rigima da wani ka san yadda za ka yi da shi, na kusa da kai wanda ya maka abin kirki, masu wanda ke zagaye da kai suna maka abin kirki, kullum ka zo rufe su da faɗa. Aikin muke suka. Siyasa ai dole a yi siyasar ko labudda lin nasi min imra, ji amirul mu'minin alayhi salam. Dole mutane su zanna ƙarƙashin gwamnati, imma baratan aw fajira, ko ta kirki ko ba ta kirki ba. Kuma kowace yayi bayanin ta, ga ta kirki ga makomata, ga wadda ba ta kirki ba ga makomata. Ayyukan su ne munana. Idan siyasa ta zama qala Allahu qala Rasula, me muninta? To shi ke da gani ba ta da muni. To abin da ake magana kenan. To wa min umul tabud lil insani ay yaltafita ilayha, abin da yake ba makawa mutum ya lura da shi, wa huwa anna al akhbara, wato ainihin hadisai, qad istankaratil kadhiba, sun yi inkarin ƙarya, hatta hazlahu ko wa mazhahu. Hazl shine wasa, maz shine barkwanci. Hatta barkwanci, mutum zai abu sai kai da wasa nake, hazl kenan ko? Yau to hashi ba a san ai ƙarya cikin wasa. Mizahu kuma shine barkwanci, raha, ban dariya. To duka ba a san ai ƙarya a ciki, ko dan a ba mutane dariya ko na abu kamar. Wa shaddadat fi zalika, kuma hadisan sun tsananta a cikin wannan. Wa abtal ulama bi hurmati aidan, kai ma wasu malaman sun ba da fatawan haramci, cewa haramun ne mutum ya ƙarya saboda yana wasa ko yana barkwanci. Kama zakara sahibul wasa'ili, kamar yadda ma'abucin wasa'ili ya faɗa fi unwanil babi, a wani bunnan farkon babi, unwan kan karatu, allazi huwa ta'birun an fatawa, wanda kuma yana nuna fatawarsa tunda shi mujtahidi ne. Babu tahrimil kadhibi fi sagiri wal kabiri wal jidd wal hazali, tunda shi mujtahidi ne kuma ya faɗi wannan, means a wurin shi haram ne. Babin haramcin ƙarya a ƙanƙanan abu da babba, wal jiddi da gaskiya, wal hazali da wasa. An lura ai. Ada mastuthniya, banda abin da aka toge, kamar wurin yaƙi ko wurin tsere da rai. An lura ai. Wani mutum ya karyo daga lungun nan, ya karyo da gudu ya shigo nan, muna zanzaune, ya zo ya shige nan gidan ya ɓoye, sai ga wani da wuƙa zare. Kun ga wani mutum ya ta ina ku nan ya bi kawai, sai ba mu ga shi ba. Kaga istus ne kenan.
Banda wannan, saboda mai tsere da rai. Ko da ko me yayi shi to, tunda ai baka tabbacin me yayi. An lura ai. A wurin yaƙi, an lura ai. Ko kuma ba wurin yaƙi ba, sai aka kama mutum a police station. Ce ina su wane su wane abokan aiki wanda kuke aiki tare, ce ina na gansu, ina na san inda suke. Alhali ka sani, ka san wane da wane, sai ka ce baka san inda suke. Wannan daidai ne saboda tseratar da jini da rai. Wurin yaƙi ma haka nan, amma ce alharbu khudu'atu. Irin wannan yanzu yaƙin zamani sai dai a ce technology, yawa hacking ne, ai amfani da technology wurin hacking, a riƙe labarun mutane ko a yi propaganda ko a yi waye da sauransu. Wannan shi duk ya halasta a wurin yaƙi. Haka wurin sasantawa, ya ji kun wane da wane sun samu rashin jituwa, sai je ya samu wane ya ce wane kawai ya ce na gaishe ka, ya ce abin da ya gudana jiya nan kuskure ne wallahi, ya ce kai mai uzuri. Sai ce to tun da kai ka zo, da ba kai ka shiga maganan nan ba, to wannan abin yana na har abada. Kuma alhali bai aiko ka ba. Kaga ai ƙarya ce amma mai kyau ce. Ana son wannan, ita wannan ana so. Ƙarya tsakanin iyali, an lura ai. Eh, yana ƙoƙarin ya girgide ta daga gida, tana ganin take-take, yana so ya waje da ita, ga yara ta tara. An lura ai. Eh, wallahi tallahi ina son ka ne, an san rabuwa da kai, kaza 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 da sau ta mai ƙarya, alhali inda za ta samu dama da ta yi gaba. Shi ma haka na in ya ga tana shirin ɓallewa, shi ma ce na son ki, zan sayo maki kaza. Ya ce zai sayo mata kaza misali. A hankali a hankali har a samu a sasanta komai ya wuce. An lura. Duk wannan duk yana cikin abin da suke cewa ba laifi da shi, saboda sasantawa ne, jituwa ne, ƙara ɗamfarwa ne. Tunda shi musulunci ba rabuwa yake so ba, haɗuwa yake so. To shi ne. To sai muka ce mene? Wa'anil kafi? Eh, wa'anil kafi sharif, daga littafin kafi maɗaukaki, an Abi Ja'far alaihi salam qala kana Ali ibn al-Husayn salawatullahi alaihima. Ali ibn al-Husayn zain al-Abidin alaihi salam yana cewa liwaladihi, ko ga ɗansa, ittaqil kadhiba, ka guji ƙarya, as-sagira minhu wal kabira, ƙarami da babba, bi kulli jiddin wa hazlin, a cikin wasa ko barkwanci, a cikin gaskiya ko wasa kai. Fa inna ar-rajula idza kadhiba fi sagiri, idan mutum yana ƙarya a cikin kankanin abu, ijtara alal kabir, to cikin babba ma zai sai a wai gari yayi cikin babba. Abin nan ko menene wanda ba daidai ba, kada ya fara. Da an fara za a taka matakin gaba. Haka kuma abin alkhairi da an fara shi kuma za a yi ta gaba. Eh, haka nafsu Allah ya halicci mutum. Amma alimtum anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, san cewa manzo Allah ya da aminci da iyalan gidansa ba, qala ya ce ma yazalu al-abdu yasduqu, mutum ba zai gushe ba yana gaskiya hatta ya katubuhu Allahu siddiqan, sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Wa ma yazalu al-abdu yakdhibu, haka kuma mutum bai gushe ba yana ƙarya hatta ya katubuhu Allahu kadhaban, sai ya rubuta shi maƙaryaci. Ba kuma wanda ya sai karkara wannan, in ya rubuta ya rubuta shikenan. Ka gani. Wa fil kafi an al-asbagi ibn Nubata, almajirin amirul mu'minin alayhi salam. Qala qala amirul mu'minin alayhi salam la yajidu abdun ta'amal imani hatta yatruka al-kadhiba. Mutum ba zai samu ɗanɗanon imani ba, daɗin imani sai ya ba ƙarya. Hadluhu wasa wa jiddahu da gaske, da ta wasa da ta ƙari duk da ta gaskiya duk sai ya bari. Ya gani. To ka gani malam. Da 'yan kasuwa ma ko 'yan kasuwa sun ƙware wurin rantsuwa. Wallahi ban so shi haka ba, ni ba kama wanda na rantse da Allah, wallahi billahi la ilaha illa huwa, ko ni ban samu shi haka ba. Ana yi haka ko? To ka gani. Wa fil kafi, to shi mun karanta shi. Wa fi wasaya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi da Abi Dharr, akwai wasiyoyin Abu Dharr da manzon Allah ya masa, yace ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, wailul lil ladhi yuhaddisu fa yakdhibu li yudhaka bihi al qawm.
Kai can mutumin da ke magana ta ƙarya saboda ya ba mutane dariya. Wailul lahu, kai cansa, wailul lahu, kai cansa, ya shiga uku, ya lalace. Shine. To ina masu barkwanci? Ko? Masu barkwanci akwai wani abu da ake cewa comedy. Ana ƙarairayi ciki. Da ƙirƙiri ƙarya a da ina to masu yan dirama ya kamata su duba lamarinsu. Da masu dirama da masu comedy da masu kaza kaza, duk ya kamata su duba lamarinsu. An lura ai. To shi ne da mawaƙa ma. Mawaƙa da dai ana zaune da kani dai gaskiya ana zaman da kaki. Al'umma tana zaune da ka. Ba magana addini kuma shi ke ya zama dai suna shi ke na illa iya. Amma komai akwai wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawu. Allah ta'ala kaga ya soki wannan fuskacin waƙoƙi. To kaga waƙa ma kaga tana da ƙa'idodinta, tana da ma'aunanta, tana da abin da za a yi a samu lada, tana da abin da za a samu zunubi. To, sai ke cewa wa ba'da ard hadhihi al-akhbar, bayan mun kawo wannan hadisi a shadidati masu tsanani, wal manqulat wanda aka ciro an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal a'immatul ma'sumin da a'imma alaihi salam, la budda min al-jur'atil kabira wash shaqa'il mudha'af, ba makawa daga ƙarfin kai, wato ƙarfin hali, alkabirati mai girma, wa shaqa'i da taɓewa, al-mudha'af ninkin ba ninkin, hatta ya qaduma al-insan ala hadha al-amr khafi. In yaso sai mutum ya fada cikin, wato yanzu sai mutum ya rintsa idansa kawai ya toshe kunnensa ya afka ciki tunda ya san komai, yanzu ya san ba daidai bane. To amma yanzu taɓewa za ta sa mutum ya yi, ko kuma rashin kunya ga manzon Allah da iyalan gidansa, to sai yayi abin da zai yi. To shine wal ma'asiyatul kabira, da sabo mai girma. Wa kama anna al kadhiba qad udda min al mafasid al khatirati jiddan, mai dake ƙaryar na an sa ta cikin lissafin miyagun abubuwa manya. Ita bara sidiqul lahajati, shi kuma ana la'akari da gaskiyar zance, gaskiyar harshe, lahaja, wal istiqama da tsayuwa fil hadisi a cikin zance, muhimman jiddan, yana da gayar muhimmanci. Wa usniya alaihi fi akhbari ahlul baiti sana'an baliga. Allura. Sannan kuma an yabe shi ƙwarai a cikin hadisan ahlul baiti, yabo kuma mai kai matuƙa. Wa nahnu naktafi bi dhikri ba'dha, za mu ambaci waɗansu daga ciki. Muhammad ibn Yaqub bi isnadihi an Abi Abdullahi alayhi salam qala: kunu du'atan linnasi, ku zama masu kiran mutane, bil khairi da alkhairi, bi gairi alsinatikum, ba sai kun buɗe baki kun yi magana ba, ayyukan ku su kira mutane zuwa ga ahlul baiti, maganganunku da ayyukanku su jawo su zuwa ga ahlul baiti alaihi salam. An lura, wannan shine mubalaga a wurin wa'azi. Aikin mutum ya kira wani zuwa ga alkhairi, in yana yin wani abu ne mummuna ya bari, in yana takaita akan mai kyau ya ƙara. An lura ai. To ya zama wannan da aiki ne, liyarau minkumul ijtihada, su ga ƙoƙari ta tare da ku, ƙwazo, su ga ƙwazo da ƙoƙari a kusa da ku. Duk abin da kake da gaske kake, neman ilimi kake, a wani kasuwanci kake, a amana kana cikin wuri cikin aikin ka ne da sauran irin wannan. Su gani wasidqa, su ji gaskiya daga bakunan, wal wara'a da taka tsantsan, taka tsantsan a cikin al'amura. Qala Saduq rahimahullah sanadihi ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi: inna aqrabakum minni gadan, wanda yafi kusa da wurin zama tare da ni gobe kiyama, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa aujabakum alayya shafa'a, wanda ya zama cetonsa ya zama wajibi a kaina, wato lazimin cece shi. Wane mutane? Asdaqakum lisana, wanda yafi gaskiya, harshen sai yafi faɗin gaskiya. To shi wannan malala ya kaman wani wajibi ne akan sai ya cece shi.
Sannan kuma wurin zaman su ɗaya. Kaji malam. Wa'addakum lil amanati, wanda yafi bayar da amana, amana ta magana ko ta aiki. An lura akwai amanar magana ko? Yawwa. In kun yi magana ba wanda zai ji. Da yana so ya ji sai ya zo cikin mutane ya yi ko? Amma sai ya keɓe kai yi, to bai kamata wani ya ji ba. To shine. Haka kuma ta abubuwan yau da gobe kamar ajiya. Addininka amana ne a hannunka, iyalinka amana ne a hannunka, maƙwabtanka amana ne a hannunka, duk komai da yake kusa da kai amana ne, to kowane kuma ka kiyaye masa amanarsa. Wa ahsanukum khuluqan, sannan wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u. Wa aqrabukum minan nas, wanda ya fi ku kusa da mutane. Kusa da mutane, mutane na shauƙi da begensa. Ba in an gan shi a ce ga yana kowa ya watsi, kowa ya sadda kai ƙasa, ya ƙirƙirar makansa wani aiki. An lura ai. Aqrabukum linnas. Faslun fi haqiqatil wara'i ko wa maratibihi. Menene wara'u? Taka tsantsan. Tsantseni, tsantseni muka fi sani. Malaman ma haka suke fassara mana tsantseni. Amma ma'anar shi da Hausa taka tsantsan. Bi a hankali a cikin al'amura. An lura ai. Ya tahaddathu hadha al-faslu an al-wara'i. Wannan fasalin yana magana akan tsantseni, wa annahu qad udda min manazilis salikina, yana daga cikin manzila. An san manzila ko? Zango, zangonni, zango, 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 zango. An san zango? Ba muna da zangon Malumfashi ba? Yau to rana ɗaya muke kaiwa Zaria? Yau ana yada zango ko? To sai a yada zango a huta sannan a tashi a ci gaba. To zangonni kenan. To a cikin sayru ilallahi akwai zangonni. A cikin tafiya zuwa ga Allah ta'ala akwai inda mutum in ya kai sai a ce to yanzu kuma sai abu na gaba. In ya kai nan sai a ce sai abu na gaba. Daga nan haka ya samu iyakar rabansa. Mutane sukan samu babban rabo wurin tafiya a wajen Allah ta'ala. An lura ai. Jiya nake karanta wannan zamanin Allama Amini ne, wani cikin dai manyan malaman nan ne haka. To shikenan suna tare a Najaf, shi da wani malami, ya ambata sunan malami. Shikenan sai ce mishi, wannan ina so kai mun addu'a. Taimaka kai mun addu'a. Shikenan dai suka yi labari, suka yi komai, aka yi addu'a. Malamin ya tafi. Shi malamin yana zaune a nesa ne sosai. Ya ce daga Tehran ya yi tafiya har kusan wayewar gari. Tun da kusan dare haka ya shiga mota. Ake tafiya wani gari mai nisan gaske. Can malamin yake, suka rabu ya koma can. Shikenan sai ran nan sai ya shigo gida, shi wannan mai bada labari ne. Sai ya shigo gida, rana ta yi, ya gaji, ya yi aiki, ya gaji, yana so ya huta. Sai yara suka hana shi huta. Wannan ya na kokowa da wannan, wannan na hayaniya da wannan, wannan. Ya ce sai kasa haƙuri, sai tashi ya wawure su. Wannan ya zuba a guje. Wannan ya rutsa da wannan, ya rutsa da wannan, ya mangari wannan. To ɗan ƙaramin nasu da ya rutsa da shi sai ce mashi, a'udhu billahi min sharrika. Allah tsari daga sharrika baba. Ya ce zai hankalin zai tashi, wannan abu zai sa hankalin zai tashi. Shi kenan dai kuma sai tafiya ranar ta kama shi, sai ya je wannan garin da wancan malamin yake. To sai fara zuwa gidan wata makaranta, ya tambayi wani kwankwasa gida, aka ce ai nan ne gidan wani. To shi kenan ya shigo, suka gaisa, suka kome, ce gidan wani nake tambaya. Malam wani wanda muka rabu da shi a Tehran, gashi gashi da sauran. Sai ya sa aka kai shi gida. To shi ne sai ya ce to dai ina nan dai ina dai kamun kafa, addu'a nan dai nake so. Ya ce a gaskiya ni ba zan maka addu'a yanzu ba. Shi me sai ya ce yaranka baka mu'amala da su mai kyau. Baka mu'amala da yaran mu'amala mai kyau. Yanzu wanda ke mu'amala da yara irin yadda kai da su ɗin nan, ya za a yi maka addu'a? Na san abin da za ka yi nan gaba. Wa ya gaya mashi? Ittisali, irtibaɗi da Allah. Kama a ce yana shi yana Legas zaune daga nan.
Kashafi kenan. Wanda ke mu'amala da yaransa irin haka, ya za a yi masa addu'a, wannan kaza. To ka gani malam, waliyan Allah na gani, to Allah kuma fa. Wannan malamai kenan, ina ga annabawa, ina ga manzanni, ina ga ma'asumai, suna ganin mutane, suna ji, suna gani. Ka gani. To sai ke cewa ya faɗa a cikin littafin nan, an ce yana cikin manazilin sa'iri saliki na asaliku mai wanda ya shiga hanya Allah, sa'iri masu tafiya ila Allah subhanahu wa urrifa hasbu ma naqala al-arif al-ma'ruf Khawaja Abdullah al-Ansari. Urrifa ma'ana an masa ta'rifi, ma'ana aka faɗi wannan, wannan ake nufi. Wa huwa tawaqqi mustaqasan ala hadrin, shine karewa ko kiyayewa ko tsarewa wanda ya kai matuƙa, shine mustaqsan ala hadarin, bisa taka tsantsan tsoro, aw taharrujun ala ta'azimin, ko kuma jin kunci, takura cikin zuciya, shine taharruj, haraj, taharrujun ala ta'azimin, bisa girmama abin da mutum ke ƙoƙarin yayi, ya gan shi babba, yana jin kunci ya taba ko yayi ko ya aikata. Wa hadha tarifu yashmul kafata maratib, to wannan ya haɗu duka martabobinsa, mataki na ɗaya, na biyu, na uku, duk ya haɗa. Li'anna lil wara'i maratib, don shi tsantseni na da martabobi kasira. Fa war'ul awami, tsantsenin ya ku bayi irin mu, an lura iri irin mu ya ku bayi, al-ijtinabu anil kaba'ir, in muka samu muka bar manyan zunubai, muka bar ƙarya, muka bar giba, muka bar zamba cikin aminci, muka bar algushu, muka bar ha'inci, muka bar yaudara, an lura yawwa, to shine irin namu wannan wara'u kenan, mun yi wara'u. Wara'ul khawas, su ko na musamman fa, al-ibti'ad an shubuhati, duk abin da yake shubuha, al-shubuhati, shubuha, an lura. Bari na ba da wani misali wani lokaci, bari in ƙara maimaita shi. Kuɗin gwamnati haram ne gare mu ko halal? Ma an shi kuɗi a hannun gwamnati haram ne ko halal? Aƙalla ka ce mai shubuha ko? To in ka bari ka yi wara'u, wara'u kenan. Shi barin wannan shine wara'u, saboda kakka faɗa cikin abin da kake ganin haram ne. To shi ake shi wara'u kenan. Amma haramun ne ka karɓa? A'a. Saboda Imam Hassan alaihi salam, wata rana al'amura sun kai masa ko'ina, ba komai a gida, ba abinci, ga yara, ga sauransu da sauransu. Mu'awiya ya riƙe baitul mali, wanda sun yi yarjejeniya da shi zai saka masa baitul mali, amma sai ya riƙe baitul mali. To sai mafarki da kakansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce mashi, ka riƙa karanta wannan addu'a din: Allahumma qadhi fi qalbi raja'aka wa qata raja'i amman siwaka hatta la arju ahadan ghayraka. Allahumma da'ufat anhu quwwati wa qasura anhu amali wa lam tablugh mas'alati wa lam tantahi raghbati wa lam yajri ala lisani mimma a'tayta ahadan min al-awwalin wal akhirin min al-yaqin fa khussani bihi ya arhamar rahimin ko ya rabbal alamin. Sai riƙa karanta, ba a yi sati 2 ba sai da Mu'awiya aiko mashi miliyan 1.5 na dirhami. Mu'awiya kuma iyakar zalunci Mu'awiya. An lura ai. Ya ka azzalimi Mu'awiya. Saboda shi ba ruwan shi da haram ko halal. Ko littafi ana ce mashi as-sulta, sunan littafi ne yana nan ɗan ƙanƙani haka, sulta. To ciki Mu'awiya yana fataucin giya, yana fataucin gumaka, yana to ka gani wannan kuɗin gumaka da na giya da na yana sai da zinari da ƙari, riba kenan. Duk yana yi, yana nan tabbatacce cikin littattafan suna ne zuwa ba shi abu.
To ka gani haɗa wannan kuɗaɗen da sauransu da ya cakuɗa ya kawo, to yaya? Na baitul malin ma tunda ai yaƙe yaƙe ake ana samu ganima da sauran shi yaƙin shar'i ne, an shar'anta masa shi aka ce yayi, to ka gani. Amma sai ka masa miliyan 1.5 na dirhami kuma sai ya karɓa. An lura. Sai da Fatima salamullahi alaiha ta koyar da addu'a cewa ya musabbib al-asbabi wa ya mufatih al-abwab yassir alaina al-hisab wa sahih al-iqab. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana qariban fa yassirhu, wa in kana yasiran fa kaththirhu, wa in kana kathiran wa in kana kathiran ko mene wa in kana qalilan kai fa kaththirhu, wa in kana kathiran fa tayyibhu, wa in kana tayyiban fa barik li fihi, wa in lam yakun ya rabbi fa kawwinhu bi kaynuniyatika, wa in kana fi aidi shirari khalqika. Shine mahallin shahidi. Idan yana hannun shirari khalqi, miyagun bayi, fanzi'uhu, karɓo shi, wanqulhu ne, kawo mana shi. Wala tanqulni ilai, ni kakka kai ni inda yake, amma ni ka kama, ka ɗauko ka kama inda yake. Yana cikin sahifa na a sahifatul Fatimiyya.
اللهم صل على محمد.
Da irin wannan suna nan da yawa. Amma sai aka ce shikenan yanzu saboda ka ji wannan hadisan da wannan abin nan ɗin kawai sai ka buɗe ciki kai ta rizga ko kai ta karɓa. Kewaye masu da bari ya zama wara'u, shi ake ce mataka tsantsan ke, dan kar ka faɗa cikin shubuha ko ma ka faɗa cikin haram. Wani shi ake ce ma wara'u, tsantseni kenan. In ka bari kayi tsantseni, kayi abin da ake so. An lura ai. Saboda mene? Saboda kana da haƙi a cikin dukiyar al'umma. Ya sanya aka ce idan ɓarawo ya sata a masallaci ba a yanke masa hannu. Ko? So masallaci ɗakin Allah ne, kuma abin nan bai zama hirzi ba tunda wurin jama'a ne, wurin kowa da kowa ne. An lura ai. Akwai inda shari'a ta tattoge wasu abubuwa. Haka in ka karɓa ba ka yi laifi ba, in baka karɓa ba ka yi wara'u. Wara'u kuma ciki yana da cikin manzila daga cikin manazilu, babban matsayi na zuwa ga Allah. An lura. Ya cikin manya-manyan masalihu. So ba an baka lasisi ba ne kace to tunda malam ya faɗa ka shikenan masha Allah honorable ya zo. To wanda da wanda ma duk su zo. An lura ai. Ko ba komai wara'un musamman wannan zamanin yana ba da kariya ga addini da mutunci. Mutuncin kada na addini zai karu. Saboda mun ga waɗanda ba su da wara'u ɗin sun zub da mutuncin sun zub da mutuncin addini. Mun ga wasu an ɗora musu miliyoyi bisa kai suna kabbara. Mun ga wasu kuma an haska su ana ba su Ghana must go. Duk mutuncinsu ya zube hatta ga mabiyansu. In sun magana ba ta da nauyi. Saboda ka kare mutunci da kare mutuncin addini to muhimmi ne. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya guji irin wannan to Allah zai musanya masa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam, lokacin da aka ce ya soke dawakan nan, yayi sadaka da su, ko yayi sadaka da sai Allah ya musanya mai da iska mai tashi shikenan. Ai iska ya doki gudu. In ka bar abin da ba sai Allah ya musanya maka da wani. To shine ko ma ba a baka ga hannu ba sai aka sa maka haƙuri ko wadatar zuci, ai ka ci riba. Yawwa. Saboda haka haka kuma kaman misali abin da ya shafi aiki. Akwai wata mata da ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce mijinta baya ba ta wadataccen abinci, gashi gashi, ta kawo dai ƙara da complaint. Tana iya ɗan ɗiba cikin abincin ta ƙara don ta wadata da ita da iyalinta.
Ya ce tana iya ɗiba, amma kar ta wuce gona da iri. Ta ɗan ɗiba ta ƙara yadda za ta wadatu da ita da yaranta. An lura. Me ya sanya wannan ta zama haka? Saboda matarsa ce, haƙƙinta yana kansa. An lura ai. To ma'aikacin gwamnati fa, shi kuma matar wane ne? Matar gwamnati ne. To zai ɗan sa hannu aljihun gwamnati? Ya ɗan cika abin da ya kasa? Tambaya eh, amma wara'u fa kar ya yi. An lura ai. Tambaya eh, zai iya ya ɗan samu ya ɗan abin, amma kai ya tara, kar ya ɓoye, kai ya tara, yadda dai zai kiyaye mutuncinsa da abin nan ɗinsa. Wannan shine abin da malamai suke cewa. Idan haram ta zama ko ina ta gami, duk inda ka sa ƙafa haram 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 haram, to sai ka mutu sai ka ci daidai buƙata, shike. An halasta ka ci daidai buƙata. Ko ina haram. Sahabbai ba sun rayu Makka ba? To Makka shari'a ce take gudanar da ita, da kuɗin giya, da kuɗin caca, da kuɗin kaza, duk da haka ake ciniki ba. Suka riƙa ci daidai, sai da suka je Madina aka saukar da ƙa'idodi da shari'a da sauran. Amma wasu sun aiko sun karɓi biyan bashin su, suna bin bashi da na cinikin Makka da bai da ƙa'ida, amma sun aiko an kai musu kuɗin su kuma suka yi amfani da su ba matsala. Idan haram ta zama sai ita kawai, to bai da mutum ya iya. An lura? Amma banda na aiki ko ijara, mutum ya ɗauke ka aiki, sai ka ce tunda wannan mutumin kana ganin ba zai biya ka, bar ka ƙara kuɗin kaya. Wannan ba za ka yi ba. Za ka ƙara kuɗin kaya don ya biya ka. Ku tsadance ya baka. In baya baka, ka je kai ma wani, shi ma ya je ya nemi wani. An lura? Yawwa. Amma wannan wanda kai ma kana da kaso ciki, kana da rabo ciki, inda za a kasa kai ma akwai naka. To shi ake magana. Kuɗin gwamnati ai kana da rabo ciki. Saboda haka, eh za ka iya da niyan ba za ka tara ba, ba za ka ɓoye ba, daidai yadda za ka rufe asirin kanka da za ka abin nan. Amma wara'u fa, me wara'u? Kar ka yi. Shikenan. Ban san ko an fahimci wannan ba. To, sai ce mene daga ba? Wa kama? Wa ba da arda hadha al-abar shadida? Ko? A duk mun karanta shi. Okay. Hawas al-khawas ko? Wa al-khawas al-ibtid an shubuhati khashyati al-wuqu'i fil muharramati. Yau to shine wannan wanda muka yi na tsakiya, shine wannan ko? Wanda muka yi dogon bayani akai. Sai ya ce kuma kama ushira ilai fi hadithi tathalithi, kamar yadda aka yi magana a cikin hadithi uku uku kenan ko at-tathalith. Eh, ga can ya dan rubuta ta'aliki ƙasa. Min abwabi sifatil qadi an Abi Abdullahi fi hadithin qala wa innamal umura thalathatu, abuwa uku ne. Amrun bayyinun rushduhu fayutaba, abu ne gashi karara an san shi, an san hukuncinsa, sai a bi kawai. Wa amrun bayna ghai bayyinun gayyuhu, wani kuma abun an san shi ba daidai ba ne kawai kada, fa yujtanabu, sai a bar shi kawai. Wa amrun mushkilun, akwai abin da kuma daidai ne ko ba daidai ba ne, ya rikitar, yuraddu ilmuhu ila Allah, sai a maida ma Allah iliminsa, wa ila rasulihi, zuwa ga manzon Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah mai tsada aminci da iyalan gidansa ya ce halalun bayyinun, halal fili take, wa haramun bayyinun, haram ma fili take, wa shubuhatun bayna zalik. To amma tsakanin haram da halal akwai shubuhohi, akwai abubuwa masu rudarwa. Wani ya kamata in yi wannan ko bai kamata ba, wannan haram ne ko halal ne, wannan haƙina ne ko ba haƙina ba ne. To wara'u shine ka bar shi kawai. Faman taraka shubuhati naja, wanda ya bai irin wannan shubuhohin ya tsira, min al-muharramati, ba zai fada haram ba. An lura ai. To mutane farkon musulunci mutane sun kiyaye wannan da kyau da kyau. Ko nan da ya je masallaci ya sallah sai ya da jaka kuɗinsa cike da kuɗi, irin jakar nan ta fata wadda ake sa dinarori a kulle, tunda ba takardu a lokacin sai dinari a kulle, ya tashi ya bar shi nan. Sai wani ya ɗauka a matsayin tsintuwa, sai yana cigiya, wa ke da wannan, wa ke, wa san wanda ke da wannan. Su kuma mutanen tunda an ce ka sanar da shi, in ka tsinta ka sanar, Wake da waya da kuɗi misali, sai wani ce ni a cikin me ce cikin jaka mai kama mai iri kaza ce kaza, ko ma ce adadin su kaza, wannan mai kama da haka, sai ce ina ka ne, sai a bashi. To mutumin nan har ya je ya ce wane na ga ya zauna nan, wane ne nan wurin, amma ban sani, bari in je. Sai ya je gidansa ya kwankwasa, ya ce salamu alaikum wa alaikum salam. Ya fito ce an yada jakar kuɗi inda ka zauna, ko naka ne? Ya shiru ya ce kai dai nemi mai su dai, kai ba nawa ba ne. Ce ba nawa ba ne, kai dai je ka nemi mai su. In ka nemi mai su baka samu mutu ka kawo man, kila nawa ne. Ya je kwana 3 yana nema bai samu mai su ba, ya dawo masa da abin sa ya karɓa. To yaya? To wara'u kenan, shi ake ce mata tsantsan. Kada ya karɓa ya zama jakan wani ya karɓa, sai gaba za a ce ashe ba taka bace, ta wani ce. Wanda shi ake ce ma wara'u, tsantseni. Yana kusantar mutum da Allah ƙwarai, yana kai mutum ga Allah kusa kusa. To shi ne. To wa wara'u ahli zuhudi, to zahidai fa masu gudun duniya, al-ijtinabu anil mubahati. To su har halal din ma su gudun ta suke, halal din ma ai kadan suke ci. An lura ai, suna da ikon su yi kaza na kecere ni, sai su takaita su yi daidai da sauran mutane. Suna da ikon su hau mota iri kaza, ko su gina gida iri kaza, ko su sa riga iri kaza, amma sai su takaita a su yi irin na amatin nasu mafi yawan mutane. Ba su kan so su bambanta da mutane ba, su zama su daban da mutane. Mafi sharrin mutane man ushira ilaihi bil banani, cikin ruwaya wanda ake nuna shi da yatsa, shi ne wancan. To ya fita daban, kayansa da abin awansa da komai nasa ya fita da shi, shi ne wancan sharrun nasa ke man ushira ilaihi bil banani, wanda ake nuna shi da yatsa. Ko kuma mummunan aiki, yana aikata kaza, ce shine mai wannan wanda na ji an ce kaza, shine mutane na nunnuna shi. To shine sharrun nasu kenan. To wannan sai ka sa idon kai ɗaukar maka hoton baka lura ba. To shine al-ijtinabu anil mubahati, nisanta daga mubahi. Abu halal ne, ya halasta, ba haram ba ne. Yawwa, al misali ba zai take cikin shi da abinci ba misali. Haram ne mutum ya take cikinsa, to shi zai bari. Saboda akwai hadisi, ana kasa ciki gida uku ne ko? Ɗaya don abinci, sulusul li da'amihi wa sulusul li sharabihi, ɗaya don abin sha, wa sulusul li nafasihi, ɗaya kuma saboda numfashi. Wannan wawai aka zo ana raba abincin aka kasa aka ce habawa da wannan tulin abinci, ya ce ai ka san ni sulusun nawa babba ne. Ake da dariya, sulusun sa babba ne. Ba wanda ya hana mutum ya ce ya koshi, to amma saboda maslaha da hangen nesa da bina ɗin mutum ba zai iya biyan haƙƙin abin da ya ce ƙoshi ba. Ya kamata in ka ce ka ƙoshi ka biya, kamar yadda wani malami ke cewa idza wajanna akalna akalar rijali wa idza faqarna sabarna sabrar rijali. In mun samu za mu ci irin ci na mazaji, in mun rasa kuma za mu yi haƙuri irin na mazaji. To ya kamata in ka ci ka biya haƙƙi, in ka ci ka ƙoshi. Sun bar tus'aluna yawma idhin anin na'im. Ya kamata in ka ci ka ƙoshi ba hamma kawai za ka sha ruwa ka kwanta ba, haka ake so. Sai kai ko raka'a biyu ko raka'a huɗu, ko kai zikiri salatin annabi 100, ko kai wani aiki na alheri, ko ka tashi ka je zumunci. Azibu da'amakum bi zikrillah. Allura ku narkar da abincinku da ambatan Allah. Ya zama ta hanyar in ya zama ba za ka iya biyan wannan haƙƙi ba, sai ka ci daidai gwargwadon da zai taimake ka ka rayu, saboda ba za ka iya biyan haƙƙin abin da ka ci ba. An lura. To mu samu wurin kwana? To ya sai ke cewa al-ibtiad lil ibtiad an wuzriha, Nisanta daga zunuban ita halal ɗin. Ita halal ɗin. To ina ga kuma haram. Wanda duk ya ci haram sai ya aikata ba daidai ba, ko yana so ko ba ya so. Wanda kuma duk ya ci halal sai ya aikata daidai, ko yana so ko ba ya so. Ka'ida ne. In ka ga mutum ya ci haram bai aikata ba daidai ba, to sai dai Allah ya taimaka ya yi bacci. Inda kaga bacci ai ba a rubuta zunubi ko lada ko? To in Allah ya taimake sai ya barci. Shikenan, kuma da wuya yayi din. Wa warau Ahlus suluki, su ko masu suluki wanda suka shiga tsakiya sun kai sun kusa kaiwa. Tarkun nazar ila duniya, ba su ma kallon duniya. Da halal din da shubhan da duk ba shi gine gaban su ba. Da ajalin rusuli ila maqamati, dan su kai zuwa babban manya-manyan matsayi. Wa wara'ul majazubina, to akwai majazubai. Majazubi Muhammad Tukur dan Shehu Usman dan Fodiyo majazubi ne. Su ne ana kaman irin ana karatun nan haka sai kawai mutum ya suma. Ko ya faɗi yana birgima. An ɓaci sunan Allah sai kawai ya ji kamar karan ya kama shi. Majazubi kenan. Jazba. Ko? Wasu na wasa da wannan al'amari. Wasu na wasa da jazba. Ana zikiri ne ko menene, wani wai kawai sai kawai faɗi. Ya kama shi za a fidda shi. Aka ɗaga shi saboda taron jama'a. Ya sai wai kuma shi fanka fanka fanka. Wannan majazubi ne? Wannan majazubi ne? To majazubi. Ai za a fitar da shi bai san inda yake ba. To majazubi kenan. Eh. Tarkul maqamati li ajali al-wusul ila babillah. Har maqaman su ba shine gaban su ba. Sun bar ma maqam ba shi suke zance ba. Saboda su kai ga kofan wato Allah ta'ala madaukin sarki. Wa mushahadati jamalillah, su ga jamal kyawu na Allah. To akwai na gaba su ma. Wa wara'ul awliya, wara'ul din waliyai al-ijtinabu an at-tawajjuh ila al-gayati, su ba su ma da abin da suke so. Su ba su da abin da suke so, sai Allah kawai shine gaban su. Ba su da wani abu gaya suke so, a'a mukami kaza suke so, a'a so suke su kai manzila kaza, a'a wane ne, duk ba shine gaban su ba. Su hankoron su su kai can. To shine wali kulli wahid min hadhihi al-maratib, duk wannan martabobin da muka faɗa kowannen su sharhun, yana da sharhi da bayani. La yujidina al-ishabu fihi, yawaita magana akai baya amfanin mu, la yujidina baya da amfani, mu ƙyale shi kawai. Wa ma yajibu an na'rifa huna huwa, abin da ya kamata mu sani shine sai mu tashi na wa ma yajibu an na'rifa huna insha Allah.
على محمد وآل محمد.
Muhammad.